Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Alherin Ubangijinmu Yesu Almasihu da ƙaunar Allah Uba da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su kasance tare da ku duka. Mu yi addu'a. Ya Allah Maɗaukaki, muna roƙonka ka ba mu hikima da juriya a lokacin gwaji, yadda za mu yi nasara bisa ga Iblis kamar yadda Yesu ya yi a cikin daji. Albarkacin Ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu, wanda yake raye yake mulki tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah ɗaya har abada abadin. ‘Yan uwa ƙaunatattu, yau ita ce Lahadi ta ɗaya ta lokacin azumi. Kuma a cikin karatuttukanmu, Ubangiji Allah yana yi mana gargaɗi akan yadda za mu yi nasara akan jaraba ko kuma gwaji na Iblis. A cikin karatu na ɗaya mun ji yadda Allah ya bi da jama'arsa, wato Isra'ilawa, ta wani mawuyacin hali ko kuma yanayi har a ƙarshe ya ‘yantar da su. Karatu na biyu kuma yana yi mana gargaɗi cewa Allah zai cece mu a ko da wane lokaci muddin mun ba da gaskiya a gare shi. A cikin bishara kuma ana nuna mana misali yadda Yesu ya yi nasara a kan Iblis, saboda ya dogara ga Allah. Mun ji cewa bayan an yi masa baftisma, sai Ruhu Mai Tsarki ya jagorance shi. Yesu ya zo cikin jeji inda Shaiɗan zai gwada shi. Sau da yawa mukan yi mamaki yadda Shaiɗan yake gwada mu. Menene ya sa wai an yi mini baftisma, na karɓi sakramenti na confirmation, na karɓi sakramenti na aure ko kuma ordination, na karɓi sakramenti na jiki da jinin Almasihu, amma duk da haka nakan tsinci kaina a cikin jarabawa ta Shaiɗan? ‘Yan uwa ƙaunatattu, wannan jagorance shi. Yesu ya zo cikin jeji inda Shaiɗan zai gwada shi. Sau da yawa mukan yi mamaki yadda Shaiɗan yake gwada mu. Menene ya sa wai an yi mini baftisma, na karɓi sakramenti na confirmation, na karɓi sakramenti na aure ko kuma ordination, na karɓi sakramenti na jiki da jinin Almasihu, amma duk da haka nakan tsinci kaina a cikin jarabawa ta Shaiɗan? ‘Yan uwa ƙaunatattu, wannan karatu yana nuna mana cewa a duk lokacin da muka yi himma ko wata niyya domin mu bauta wa Allah, Shaiɗan fa nan zai ci gaba da gwada mu ne. Shaiɗan baya buƙatar mutumin da ba shi da wata niyya domin ya bi Allah. Duk wani mutumi da ba shi da wata himma ko kuma wani alkawari da ya yi wa Allah, Shaiɗan baya buƙatar wannan, domin ai damun can wannan mutumin nasa ne. Saboda haka wanda ya riga ya yi niyya domin ya bi Allah, shi Shaiɗan yake gwadawa. Domin Shaiɗan yana so ya janyo shi daga garken Ubangiji zuwa nasa garken, wato na mala'ikunsa, shi Iblis kenan. Shi ya sa mai hikima a cikin Hikimar Ɗan Sirak Sura 2 Yake yi mana gargaɗi, ya ce, "Ɗana, idan ka yi niyya ko kuma idan ka shirya domin ka bauta wa Allah, to dole ne kuma ka shirya kanka domin gwaji ko kuma domin jarabawa." A gaba kuma bari mu yi nazari kaɗan akan irin gwaje-gwajen da shi Iblis ya yi wa Yesu. Gwaji na farko shine ya ce wa Yesu wai ya mai da dutse domin ya zama gurasa. Ya gane cewa Yesu yana jin yunwa, shine ya ce, "To bari in gwada shi," ya buratse. Ba sai ya yi aiki ba, ba sai ya yi gumi ba, akan irin gwaje-gwajen da shi Iblis ya yi wa Yesu. Gwaji na farko shine ya ce wa Yesu wai ya mai da dutse domin ya zama gurasa. Ya gane cewa Yesu yana jin yunwa, shine ya ce, "To bari in gwada shi," ya buratse. Ba sai ya yi aiki ba, ba sai ya yi gumi ba, kawai ya samu abinci ya ci. Ga hanya mai sauƙi. Amma Yesu ya ce, "A'a, ai ba da abinci kaɗai mutum yake rayuwa ba, sai dai da maganar da ta fito daga bakin Allah." ‘Yan uwa ƙaunatattu, sau da yawa Shaiɗan yakan gwada mu ta wannan hanya mu ma. Yana so mu buratse. A maimakon mu yi aiki tuƙuru domin mu samu abincin da muke buƙata, sai mu ratse. Wani lokacin ko mu yi sata, ko mu cuci waɗansu a harkar kasuwanci, ko dai wasu abubuwan da ba su dace ba, shi muke yi domin mu biya bukatunmu na jiki. Muna so mu samu abinci da abin sha da duk wani abu na more rayuwa da za mu ci mu sha mu ji daɗi. Idan muka yi haka, mun faɗi kenan a cikin gwaji na Iblis. Ya kamata mu gane kamar yadda Yesu ya faɗa, banda bukatunmu na jiki, muna da bukatu waɗanda suka fi muhimmanci ma, wato bukatu na ruhu. Kuma saboda waɗannan bukatu ne idan muka samu biyansu, nan ne za mu rayu. Gwaji na biyu da Iblis ya yi wa Yesu shine wai ya bauta masa domin ya sami duk wani mulki da duk wata mallaka ta duniya. Amma nan ma Yesu ya ce, "A'a, ai Allah kaɗai shine ya cancanta a bauta masa." ‘Yan uwa ƙaunatattu, Yesu ya gane cewar duk wani mulki na duniya ko shugabanci ko duk wani abu da muke buƙata ko wata mallaka, dukansu za su shuɗe. Saboda haka ya kamata mu koyi wani darasi daga wurin Yesu. Mu san cewar duniyar nan da mulki da duk wani abu da muke buƙata za su shuɗe. Abu ɗaya da ya kamata mu yi da zuciya ɗaya a kowane lokaci shine mu bauta wa Ubangiji Allah. A nan ne za mu samu ceto. A nan ne kuma za mu samu rai madawwami. A nan ne za mu samu ceto. A nan ne kuma za mu samu rai madawwami. Gwaji na uku da Iblis ya yi wa Shaiɗan shi ne, wai ya faɗo daga kan wani dutse mai nisa domin mala'ikun Allah za su zo su kare shi. Ai, ko tuntuɓe ba zai yi ba. A lokacin da Iblis ya yi wa Yesu wannan gwaji, yana so Yesu ya nuna cewar ai shi wani shahararren mutum ne, wato shi yana da wani iko na musamman da sauran mutane ba su da shi. Idan ya faɗo, aka ga bai tuntuɓe ba, mutane za su tafa masa, za a yabe shi, za a girmama shi. Amma Yesu ya ce, "A'a, ai ba kyau a gwada Allah. Menene dalili da zai gwada Allah?" Haka nan ‘yan uwana, mu ma ya kamata mu sani cewa neman suna ko wata gwaninta ta duniyan nan ba zai taimake mu ba. Idan akwai wani abin alkhairi da ya kamata mu yi, ya kamata mu yi shi kawai da zuciya ɗaya.
Kada mu yi komai don neman suna. Mu bi Allah da nutsatsen hankali. Kuma abin da ya kamata mu yi domin Allah ya samu ɗaukaka, shi za mu yi, ba wai domin mu kanmu mu samu ɗaukaka ba. Abubuwan da ya kamata mu koya kenan a yau. Saboda haka, ‘yan uwa ƙaunatattu, ko da yaushe muka tsinci kanmu a wani yanayi na gwaji, ya kamata mu dogara ga Allah kamar yadda Yesu ya yi. Kada mu bari son zuciya da sha'awance-sha'awance na duniya su raba mu da Allah, domin mun san cewa duniyar nan da dukkan abubuwa da ke cikinta wata rana za su shuɗe. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci maganarsa a cikin zukatanmu. Amin. Mu yi addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, ka taimake mu mu dogara a gare ka a kowane lokaci domin mu samu cetonka. Albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya albarkace ku.